أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato muna yau wace rana kenan? Yau ranar Litinin ko? To Allah Ubangiji mana jagoranci. A rana ita yau irin wannan rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ta Litinin, kuma ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga wajen shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girmama rana irin ta Litinin. Ita kuma ranar Litinin ana girmama ta ne ta hanyar yin azumi na nafila, saboda ranar ce aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane sati ana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin azumin ranar Litinin, kuma shi ma manzon Allah yake yi ɗin, domin babu wani aikin alheri wanda aka ware cewar manzon Allah shi ba zai yi shi ba. To shi yasa duk wani aiki na alheri, duk mutumin da yake musulmi ya sani babu wani aikin alheri wanda manzon Allah bai daidaita da al'umma a cikinsa ba. Idan kaga an keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani aiki, to wani aiki ne wanda yake akwai mushakka a ciki da ake so a yi wa ɗan adam sauƙi. To shi kuma manzon Allah ba a ɗauke masa wasu sauƙin ba don komai ba saboda darajarsa. Yana daga cikin daraja ta mutum shine Allah tabaraka wa ta'ala yakan jarrabi ɗan adam da al'amura masu ɗimbin yawa daga lokacin da aka wayi gari, wato shi a ɗan adam ɗin ya zama mumini. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewar idan Allah yana ƙaunar bawa yusib minhu, wato bawan yana fuskantar jarabawa iri-iri. Ƙauna da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mahallicinsa shine Allah tabaraka wa ta'ala, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan keɓance shi da wasu ayyuka na wahala. To shi yasa aka sanya yakan yi azumi na wisali, yayi saɓi zarce, yayi azumi na kwana 3 a jere, bai ci ba bai sha ba, babu buɗe baki babu sahur, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya roƙi al'umma kar su zama irinsa a irin wannan, domin wata aiki ne na wahala da yake so ya ɗauki wa al'umma dan ba za su iya ba. An keɓance manzon Allah sallama da auren mata fiye da 4, kamar inda ya tabbata a cikin sunna tashi ta sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma aka yi mana sauƙi aka ce mu tsaya akan guda 4, wanda mafiya akasarin mu 4 ma har yanzu ba mu iya yi ɗin ba. Duk da ya halatta gare mu ɗin, in aka ce a ɗaga hannu, masu mata 4 su ɗaga hannu, kaɗan ne suke ɗagawa. Wani lokacin sai ka samu duk cikon masallaci an rasa wanda ya ɗaga hannu ɗin. To shi kuma sallallahu alaihi wasallam aka keɓance shi da wannan cewa yana iya ƙarawa, tare da hukunce-hukunce masu tsauri, masu tsauri sosai. Na farko Allah ya ce da shi la yahillu lakan nikah min ba'd. Allah ya ce cewa bayan waɗannan matan baya halatta ka ƙara yin aure. Wala an tabaddala bihinna min azwajin. Allah ya haramta masa sakin su. Wannan aya ce ta sauka sukutun da guda daga Allah tabaraka wa ta'ala cewar baya yi musu kishiya, an riga an rufe, kuma ba a sakin su. To kaga wannan hukunci ne mai tsauri. To kuma haka manzon Allah ya rayu da wannan. Matansa ba a aurensa su bayan rasuwar sallallahu alaihi wasallama. Dalili, duk mutumin da zai auri matar manzon Allah ai kamar ya auri mahaifiyarsa ce. Manzon ke cewa wa azwajuhu me ummahatuhum, matattakinsa ai iyaye ne mata gare mu. Wannan daraja ce ta musamman. Kan nan ka duba duk da a cikinsa akwai waɗanda suke da samartaka na yaranta kamar su Aisha radiyallahu anha, amma Allah ya ce ba ta yin aure bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ta zauna a rayuwarta ta ci gaba har Allah ya ɗauki ranta, ta ba kanta kariya domin Allah ya kare ta.
Ƙur'ani ya tabbatar da darajarta da kuma mutuncinta. Kuma Ƙur'ani ya fito ya nuna mana cewa duk wanda ya faɗi wata magana mummuna akan Aisha, magana ce ta ƙarya, kuma magana ce wadda ba za a karɓa ba. Magana karɓaɓɓiya akan Aisha radiyallahu anha ita ce magana da ta yabe ta, magana ta mutunta ta, magana ta daraja Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma uwar mu'mini. Abin da za mu tattauna a kai yau shine alamatu na hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato za mu duba abubuwa ne guda uku. Daga lokacin da ka ce kana so ka ga alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna so mu gane wace alama ce ta nuna mutum na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai abu na farko ma tukunna ya kamata ka san waye manzon Allah tukunna. To kuma ba za ka san waye manzon Allah ba sai ka san waye ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kan nan kuma a wani irin yanayi ake ƙaunar manzon Allah? Ana ƙaunarsa ne cikin musulunci. To shi yasa wayannan abubuwa guda uku wajibi ne ɗan adam ya kalle su. Ya kalli Ubangiji wanda shi ne ya halitta, kuma ya kalli manzon Allah wanda Allah ya halicce shi kuma ya aiko shi, ya kuma yi kallo zuwa ga addinin musulunci wanda Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda ya riki wani addini wanda ba musulunci ba, fala yuqbala minhu, Allah ya ce ba zai karɓi wannan addini daga gurin su ba. To ashe kenan shi addinin musulunci dai ta wannan hanya ce ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihin ƙauna. Domin ƙauna kala-kala ce, akwai sahihin ƙauna, akwai kuma ƙauna wacce ma take ba za mu kira ta ƙauna wacce ta dace ba, wanda za ka yi wa wani amma ba manzon Allah ba. Za mu zo kan wannan bayani idan lokaci ya bamu. To na farko dai mu san waye Ubangijinmu. Wato Allah Maɗaukakin sarki ba halitta ba ne, shi Allah ba a halicce shi ma adahu kuma dukkaninsu makhluqat. Duk wanda ba Allah ba kenan, kullu ma su walla makhluq. Duk wani abin da ba Allah ba shi kuma halittarsa aka. Amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne wanda shi kuma ba halittarsa aka yi ba. To da haka Allah na da siffofi wanda ake fahimtarsa da su. Wayannan siffofi na Allah tabaraka wa ta'ala siffofi ne na kamala. Allah baya tarayya da wani akan wannan siffofin nasa. Kada ku manta laysa kamithlihi shay. Babu wani abu wanda ya kama da Allah tabaraka wa ta'ala ba a yi shi ba. Babu wani kwatance da za a ce a kwatanta wani abu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala sunansa Allah, shi ba halitta ba ne. Amma duk wanda ba Allah ba halittarsa aka yi. Mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala, manzanni wanda Allah ya aiko, dabbobi da mutane da aljanu, da kuma wasu halittun da Allah ke cewa ya khuluqu ma la ta'lamun. Allah na halitta abin da ni da kai ba mu san su ba. To wayannan halittu gaba ɗaya Allah ya ce halittu ne gaba ɗaya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta su saboda wani dalili na musamman. Dalilin Allah ya ambata mana shi a cikin Alƙur'ani, yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta ma. Wannan ba a ware kowa a cikin su ba. Babu wata halitta ta mutum ko kuma halitta ta aljan face Allah ya halicce ta ne dan ta bauta masa shi Allah. Kowane abu cikin halittun Allah yana miƙa hannu ne zuwa ga Rabbil Izza, kuma zuwa ga Khaliquha wanda shi ya halicce ta, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Wato Allah sunansa Allah, babu abin da ya zo kusa da shi, babu kuma abin da aka kamanta shi da Allah wajen siffofinsa da ikonsa da ƙarfinsa da kuma sunayensa. Allah sunansa Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala daban yake. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ba mutum ba ne, Allah kuma ba aljan ba ne. Siffofinsa cikakku ne. Allah baya mutuwa. Allah hayyun ne, rayayye ne, kuma alƙayyum ne. Allah yana tsaye da kansa, baya buƙatar rayuwar wani domin amfanin Allah, baya buƙatar mutuwar wani domin amfaninsa, baya buƙatar wani abu a duniya kaf ko a lahira ko a ina ne domin Allah ya amfana da shi. Domin shi Allah alƙayyum ne, shi kaɗai yake, yana tsaye da karan kansa. Idan kowa zai mutu a duniya, Allah na nan. Idan kuma kowa zai rayu, Allah na nan.
Ƙarfin Allah baya raguwa, kuma ƙarfin Allah yana nan tun fil azal. Ɗan adam baya iya yi wa Allah wani ƙari na ƙarfi ko kuma wani alheri. Kowane ɗan adam yana miƙa al'amari ne zuwa gare shi, ya miƙa hannu ya kuma ɗauki goshinsa ya ɗora a ƙasa, ya nuna shi bai isa ba. Babu wata halitta a duniya face bauta take yi ga Allah, domin Allah yake cewa halittar da yawa ɗan adam da aljan don su bauta masa ne. Duk wanda ka gani a duniya bawa ne, kuma bawa ne na Allah. To wannan shine Allah. Kowa zai mutu, amma Allah ba zai mutu ba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Wanda zai ragu a duniya shine Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shi baya mutuwa. Allah rayayye ne, rayuwarsa ba faruwa ta yi ba. Kan nan ƙarshen Allah bai da ƙarewa, farkon Allah bai da farkon ƙidaya. Shine awwal wal akhiru, kuma shine az-zahiru, kuma shine al-batin. Shi kaɗai ne ya haɗa wayannan. Wannan shine Allah. Mafiya akasarin mutane ba su san waye shi ba. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadari. Ba su kaddara Allah ma yanda yake ba. Yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wuce tunanin ɗan adam. Duniya gaba ɗaya Allah ce qabdatuhu yawmal qiyama. Allah zai damƙi duniya da duk abin da ke cikinta a hannunsa. Was samawati madwiyatun bi yamini. Sammai kuma Allah zai naɗe ta a hannunsa na dama. Haka Allah ya faɗa. Idan muka ce da ku sammai, samman farko har zuwa na ƙarshenta da kuma duk abin da ke cikinta. Tauraro guda ɗaya sun kai biliyoyi, kowane tauraro ya ninka duniya sama da miliyan guda. Kan nan Allah zai naɗe su a hannunsa na dama. Da haka wannan shine Allah. In Allah bai kira mu muna da daraja ba, wallahi ba mu da shi. Da ma da Allah bai ce mu muna nan ba, da ba wana. Shi Allah shi ya halicce mu. To kan nan cikin halittar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya halicci aljan, ya halicci mutum, kuma ya halicci dabbobi. Cikin waɗannan halittun Allah tabaraka wa ta'ala ya ware guda ɗaya sai ya mutunta shi. Allah ce wa laqad karramna bani adam. Cikin halittun Allah suna da yawa, wasu ka sani amma bayani, kuma akwai mala'iku da suke da ƙarfin gaske, suke da iko. Allah ce ja'ilul mala'ika uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha'u. Wayannan mala'iku da kuke kallo akwai masu fuka-fukai biyu, wasu uku, wasu huɗu, wasu kuma Allah ya ce al'amarin ma ya fi haka. Wayannan su ne halittu na mala'iku. Cikinsu akwai manzanni kamar inda akwai manzanni cikin mutane. Suna da ƙarfin da ɗan adam bai da shi, suna da kusanci wanda ɗan adam bai da shi, amma kuma Allah ya karrama ɗan adam a kansu. Allah ya halarci annabi Adam alaihi salatu wasalamu da hannunsa. Haka Allah ya faɗa, domin shi yake yin halitta, kuma yana yin halitta ne yadda ya ga dama. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me yasa kai halitta ka a haka. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin halittarsa Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ya ce da mala'iku da duk waɗannan har aljanu da suke ne, ya ce faƙa'u lahu sajidin, shi nake so ku yi wa sujjada. Wannan iko ne da kuma isa na Allah. Gaba ɗaya suka yi sujjada, sai wata halitta ƙwaya ɗaya ta ce ba za ta yi ba. Wace halitta ce? Shine Iblisu. Allah ce kana minal jinni, dama shi cikin aljanu yake. Fa fasaqa me an amri rabbihi, sai ya fita daga umarnin da Allah ya masa. Allah ya masa umarni wa annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba. Ya kawo tunani irin na ƙwaƙwalwarsa, ya kawo tsari irin nashi. Shi kuma al'amarin Allah sai dai shi kawai yana fifita abin da ya so ya fifita ba tare da an kama dalili ba. Kuma dalilin ba a buƙatar ka sani ko ka sani, duk ɗaya ne. Domin sunan Allah Allah, shi fa'alun lima yuridu ne, abin da ya so yake aikatawa. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Duk abin da Allah ya aikata ba a tambayarsa me yasa, amma ni da kai za a tambaye mu, za a tambaye mu, za a tambaye dukkanin sauran halittu. To a cikin halittar annabi Adam alaihi salatu wasalam da Allah ya yi, Allah yake cewa khalaqa minha zawjaha, ba a batta ita kaɗai ba sai aka halatta mata mata, ita ce Hawwa. Ƙarshe dai Allah Ubangiji yake cewa bassa min huma rijalan kathiran wa nisaa. A cikin su yau gashi akwai mazaje da dama, akwai mata, akwai al'umma sun yi yawa, da ni da kai muna cikin su. A cikin su Allah Ubangiji ya zaɓi wasu daga cikin su ya mai da su annabawa. Halittun Allah ne kamar mu. Allah ya ce waɗannan annabawa ne, kamar inda cikin mala'iku shi ma Allah ya ware wasu. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Zaɓe ne na Allah yake zaɓa daga mala'iku ya ce ku ne manzanni, kuma Allah yana zaɓar wato manzanni a cikin mutane sai kuma ya ce ku ne manzanni. Ma kana lahumul khiyara, zaɓin ba na mutum ba ne, Allah shi yake zaɓa kuma shi yake abin da ya ga dama. Allah yake ce ahum yaqsimuna rahmata min rabbik, su ne suke rabar rahama ta Ubangiji? Ai ba su ba ne, Allah ne tabaraka wa ta'ala yake rabawa. Ya zaɓi wannan ya ce mala'ika mursal, ya zaɓi wannan kuma ya ce mutum ne mursal. Cikin halittun Allah, Allah ya zaɓi manzanni. Wa'annan manzannin Allah ya faɗi magana a kansu tun farko farko ake Allah ya rinka aiko su. Daga kan Annabi Adamu aka zo kan mursalai, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, aka kawo na ƙarshen su shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya zama shine annabi na ƙarshe wanda Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya fifita shi akan sauransu. Da Allah ke cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wa'annan manzanni ne mun fifita sashen su akan sashi. To cikin su sai Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine annabi Muhammad Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fi kowane daraja. Da kansa yake cewa ni ne shugaban wato 'ya'yan annabi Adam. Ya ce wala fakhar, ba alfahari nake ba, haka nake. Ya ce kuma ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe ni, ni zan fara fitowa a cikin halittun aka yi tashin alƙiyama. Ya ce ba alfahari nake yi ba, ni ne khatimul anbiya, daga kaina babu wani annabin Allah, ba alfahari nake ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da manzo a cikin kan nan ya fifita annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane. Ya aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kasancewar manzon Allah cikin halittu wanda Allah ya halatta. Allah ya halatta halittu iri-iri, kuma shi zaɓin Allah ne, sai ya ce wannan manzo ya zaɓe shi. Shi yasa kafirai suka ce wa qalu la nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Wasu mutane suke kallon dan me yasa ba a zaɓi wane da wane ba. Wannan su a nasu tunanin wane ya kamata a zaɓa ya zama annabi, kamar da suke cewa unzila alaihi dhikru min bainina, ya za a ce cikin mu shi kaɗai za a ware a ce shine annabin Allah. Amma zaɓin Allah zaɓin sa ne. Allah ne fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk darajar da manzon Allah yake da shi, Allah ne ya bashi wannan darajar. Babu wata daraja wanda manzon Allah yake da ita wanda ba Allah ba ne ya daraja shi. Kamar inda Allah Ubangiji ya karrama ɗan adam duk da halittarsa na da rauni. Allah ya ce wa kulikal insanu da'ifa, an halarci mutum da rauni, amma halarci ɗan adam sai ya ce da mala'iku kuma sujjada. Kuma saboda wani yaƙi sai Allah ya tsine masa albarka. Shine Iblis. Bai isa ya tuba ba ko ya yi ƙoƙari, domin Allah ya riga ya tsine masa. Allah ce la'anahu Allah, shi Allah ya tsine masa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin ya fifita shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kan nan ya aiko shi da dinin Islami, da wannan addinin na musulunci. Ya fifita manzon Allah ya aiko shi da wahayi. Wannan wahayin yana karantar da mu addini, yana ƙunshe da Alƙur'ani wanda kalmomi ne na Allah. Kalmar Allah babu abin da ya kai ta ƙarfi, siffa ce ta Ubangiji. Shi yasa ita kalmar Allah tabaraka wa ta'ala ba a canza ta, ita kalmar Allah ba a taharifanta. Kan na Allah tabaraka wa ta'ala yawa manzansa wahayi da bayanai Da kuma ayyuka wanda ɗan adam ya kamata ya yi. Ta wannan hanyar ne ake kaiwa ga Ubangiji har a samu gafara Allah tabaraka wa ta'ala, a samu ladansa, a kuma sami daraja wanda shi Allah tabaraka wa ta'ala yake bayarwa. To da haka ɗan adam ya kamata kuma ya san mai musulunci. Yanzu mun fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan aike ne wanda Allah ya aiko shi, mutum ne a cikin mutane mai daraja. Duk cikin halittar Allah ba wanda ta kai shi daraja sallallahu alaihi wasallama. Kan nan kuma shi kaɗai ne wanda in kana son Allah sai ka bi shi, idan ka bi shi sai Allah ya ƙaunace ka, idan kai tawaye sai Allah ya ƙi ka. Abin da ake wa manzon Allah so sa ake yi, kuma son ba wai na wasa ba, son manzon Allah ake yi na gaske. Shi kuma son manzon Allah ibada ne, ita kuma ibada tana da ƙa'ida da kuma tsari. Ba a barin ɗan adam ya yi abin da ya ga dama, ana komawa ne zuwa ga wanda ake ƙaunar ya karantar da mu ya ake ƙaunarsa, domin ƙaunarsa ɗin ibada ce. Kai kuma wala Allah ƙaunarka soyayya ce wanda ɗan adam yake iya ma, amma ƙaunar manzon Allah ibada ce. Shi yasa al'umma suka koma gurin sallallahu alaihi wasallama suke tambayar sa, ya Rasulullah, ya ake ƙaunarka? Wannan shine tambayar da muke yanzu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To bayan wannan, manzon Allah ya zo da addini na musulunci daga Allah ne. Wannan addini na musulunci kuma menene shi? Addinin musulunci shine wani addini wanda Allah ne ya kawo shi kuma ya yarda da shi. Yana da tsari da ƙa'ida. Ta wannan hanyar ne kaɗai ake kaiwa ga gaci. Idan mutum ya ɗauki wani addini wanda yake gaira Islama dinan ɗan adam ya riƙe, Allah ya ce ba zai ansa masa ba. Wannan addini na musulunci ne shi kuma. Addinin musulunci shine miƙa wuya totar zuwa ga Allah. Ka yadda yanzu ba kowa ba ne kai, domin sunanka bawa. To shi kuma bawa baya a zarɓaɓi domin sunanka bawa. A matsayinka na bawa ka miƙa wuya zuwa ga Allah, Allah ya yi yanda ya so da kai, kuma a yardarka, ko ka yarda ko baka yarda ba. Allah ya ce da sammai da ƙasai, itiya ɗau'an au me au karha ƙala ta ataina me ba'i'in. Ya ce da sammai da ƙasai ku taho kuna masu biyayya ko kuma don dole. Suka ce Allah mun taho muna ma biyayya. To da haka ɗan adam ya yarda shi bawa ne, yana so baya so sai yayi bautar Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cewar babu wani abin da ke doron ƙasa da kuke kallo na dabba, wallahi face yana yin tasbihu ko tsuntsu ne, walakin la tafqahuna min tasbihahum. Ni da kai ne ba ma fahimtar tasbihun. Inuwarka za ta bauta Allah, jikinka ranar tashin alkiyama gabanka magana za su yi, fatar jikinka da kake kallon ba komai ba ne za ta yi furci. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, za ka rinka cewa da fatarka dan me yasa kike ba da shaida a kaina? To wannan Allah da zai iya yin abu yanda ya so ya sa ka kai abu dan dole, to kuma ka miƙa wuya a gare shi a matsayinka na mai da'a. Kamar inda sammai suka ce ƙalata a taina mai ba'i'in, to kai ma ka zo wa Allah tabaraka wa ta'ala kana mai biyayya. Wannan ibadar ko kana so ko baka so sai ka yi, amma yanzu kana so ka yi ta ka samu lada, kuma kana so a faɗa maka yadda za ka yi domin kai bawa ne. To shi yasa a matsayinmu na bayan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ba mu da ikon yin wani abu, ba mu da ƙarfin da za mu yi wani abu, muka yarda da wata kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka kuma yarda da wata aya ta Alƙur'ani da kuma wanda Allah Ubangiji ya mana bayanansu, dukkanin muka miƙa wuya. Mun yarda la haula wala quwwata illa billah, mun yarda ba mu da ƙarfi, mun yarda ba mu da wayo, mun yarda ƙarfi na ga Allah, wayo na ga Allah, mun miƙa wuya gare shi. Shine musulunci. Musulmi ya sallama ne, shi taslimi ne lillahi ta'ala ga faɗi yayi, ya miƙa wuya ga Allah yanda za a yi da shi a yi da shi. Amma ya san Allah na ƙaunarsa, Allah ba zai kai shi zuwa ga halaka ba. Kan nan kuma tsakaninka da Ubangiji wane kai? Duk da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni me qarib, Allah na kusa da kai, Allah bai yi nesa da kai ba.
Amma a ɓangare na addini Allah ya aiko maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gurin manzon Allah ake zuwa sai a miƙa wuya gare shi, sai a sallama sallallahu alaihi wasallama komai, sai ya faɗa mana ya zami. To baka zan Allah na ƙaunar ka, baka zan kana ƙaunar Allah har sai an wayi gari ka miƙa al'amarinka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da kansa ya faɗa mana waye. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana manzon Allah yana ƙaunar mu. Allah ya ce game da mu ne. Allah ya ce ra'ufur rahim. Shi manzon Allah mai rangwame ne kuma yana jin tausayin mu. Allah haka ya gaya mana akan manzon Allah. Don haka ba mu da mai ƙaunar mu a duniya irinsa, ba mu da mai son mu a duniya irinsa. A matsayinka na mumuni sai ka miƙa hannayenka sama sai ka sallama. Na zo gare ka ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi. Ka ba da fansar mahaifinka, ka ba da fansar mahaifiyarka, ka ba da fansar kanka, ka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa maka ya za ka rayu. Wannan ita ce ake buƙata a gare ka. Daga lokacin da ka yarda da haka, to yanzu alaƙarka da manzon Allah tana da ƙarfi. To a nan gurin mun samu abubuwa guda uku a dunkule. A dunkule mun samu waye manzon Allah. Mun fahimci musulunci ɗan kaɗan, duk da al'amarin musulunci na da faɗi. Mun fahimci khaliquna shine Allahu tabaraka wa ta'ala wanda ya halicce mu. Amma bayanin mu ne wa yana kan alamatu hubbun nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi maganganu sosai akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin ayyuka na musuluncin da manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa manzon Allah ya nuna mana kamal na imani baya cika har sai an wayi gari ɗan adam yana son manzon Allah fiye da babansa, yana son manzon Allah fiye da ɗansa, kamar inda ya tabbata hadisi na Anas ibn Malik. Manzon ke cewa babu wanda imanin ku ya cika a cikinku har sai ya zama na fi ƙaunuwa zuwa gare shi fiye da mahaifinsa, fiye da ɗansa, wannan sai ajma'in da kuma duk mutanen duniya. Dole sai ka ji ka fi ƙaunar manzon Allah fiye da kowa a duniya. Sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da kanka, kamar inda Ƙur'ani ya tabbata mana shi cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah ya fi ka cancanta fiye da kai karan kanka. To da haka ya ake ta'ammuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake faɗa masa a cikin Alƙur'ani ya gaya mana. Allah ya ce ka gaya masa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce idan kuna ƙaunar Allah ni za ku bi. Duk wanda ya ce yana ƙaunar Allah to ya bi ni. Idan kuka bi ni to yuhibbukum Allah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ƙaunace ku. Kuma sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Da haka abin da ake wa manzon Allah bayan ƙaunar binsa ake yi. Duk da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi kamar inda Imamu Qatadata yake faɗa, Qatadata yake faɗa da kansa. Yace amara Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci al'umma ga manzansa sallallahu alaihi wasallama ayyuhaba. Ina fata an fahimta. Ya zama cewar shi manzala muna ganin kwarjininsa sallallahu alaihi wasallama. Wa ayyu azama, kuma za mu yi ta'azimin manzan Allah. Wa ayyu sawwada, kuma mu ɗauke shi a matsayin shi ne jagoran sallallahu alaihi wasallama. Wa ayyu bajjala, kuma mu rinka ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato girmansa ya kai girma sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ji kana ƙaunarsa, sai ka ji kana girmama shi, sai ka ji kana mutunta shi, sai ka ji sallallahu alaihi wasallama ya fi ka cancanta a karan kanka, sai ka ji ka miƙa wuya zuwa ga sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi shi to duk inda manzan Allah zai kai ka ya kai ka. Kai kuma baka bin manzan Allah ido buɗe, kana bin manzan Allah ne ido rufe. Haka ake bin sa sallallahu alaihi wasallama. Ka rufe idonka ya ja ka inda zai kai ka.
Idan kai wannan, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ka. Ibn Qayyim al-Jawzi yana wata magana akan wato abin da ya danganci al'adab ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa, yake cewar ra'asul adab, wato ƙoƙuwa na yadda za ka ladabtu ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka yi ka ladabtu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko shine sai an samu wato kamalu taslim, wato miƙa wuyar da za ka yi ga manzan Allah ya zama cikakke ne. Wato kana miƙa wuya da sallallahu alaihi wasallama, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya, shine sai an samu wannan mai kamalu taslim, ka yadda duk inda manzan Allah zai da kai yayi. Shi yasa ba ka kyamatar zancen manzan Allah. Abinda kake ƙauna kawai a ce da kai me manzan Allah ya ce sai ka bi. Ba ka yi wa maganganun manzan Allah kanikanci, domin kai awa sallallahu alaihi wasallam na magana, kai kuma kana magana, waye kai? La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Ba a shigewa gaban Allah da manzansa. Shi sallallahu alaihi wasallam daraja shi ake yi. Idan ya faɗi magana, miƙa wuya ake yi. Idan ya ce haka ne, sai mu ce haka ne. Idan ya ce ba haka ba ne, sai mu ce ba haka ba ne, ko da ko abin ya saba wa tunaninmu, don muna fifita maganar manzan Allah akan ƙwaƙwalenmu, muna fifita maganganun manzan Allah akan tunaninmu. Idan manzan Allah ya yi magana, ba mu gwada shi da hankalinmu, muna bin manzan Allah ne sau da ƙafa. Abin da ya faɗa sai mu ce haka ne, abin da ya hana sai mu ce ya hannu. Wannan ita ce biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kan nan bayan an samu kamalu taslim, kan nan kuma na biyu ya kasance akwai iktida bi awamiri. Idan manzan Allah ya umarni, malam, ka bi kawai. Kenan al'inqiyadu ne lahu bi ta'a. Wato daga lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai yi kaza, sai ka ji kawai malam haka ne. Kan nan idan manzan Allah ya yi magana, akwai attalaki khabarahu bit tasdiqi. Maganganun manzan Allah ba ka ƙaryata su. Abin da kake buƙata a gaya maka shine waye magana. Idan ka ji an ce manzan Allah ya yi magana, sai ka sallama. Wannan shine alama daga cikin alamu na ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzan Allah ya yi magana, sai ka ji ka sallama kawai. Abubakar ibn Abi Quhafa, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raj, an ba shi labari akan abin da ya faru. A wancan gabar mutane sun karyata manzan Allah tun da kafirai ne. Sun zo sun samu Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar na Siddiq, suka ce ga abin da manzan ka ya faɗa, abokinka ya yi magana cewar ya yi tafiya a cikin daren nan daga garin Makka zuwa Betul Maqdis, nan ya yi tafiya ya je, kuma daga nan ya je guri kaza. Abin da ya fito daga bakin Abubakar Siddiq shine in ya faɗi abin da ya fi haka na yadda. To wannan ita ce tasdiq na ar-rasul. Idan manzon Allah ya magana, ba a auna maganganun manzon Allah da kwakwale. Shi manzon Allah in ya magana bi ake yi. Amma ƙarshen ƙarshe maganan manzon Allah ta fi ƙwaƙwalwarka amfani. Maganan manzon Allah ta fi tunaninka zama daidai. Maganan manzon Allah ta fi magana duk mutanen duniya in suka taru. Domin Allah tabaraka wa ta'ala na masa wahayi. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana magana kan manzon Allah, yake ci da mu wa ma yantiqu anil hawa. Baya magana da son zuciya. In huwa illa wahayu yuha. Duk abin da kaga manzon Allah ya faɗa wahayi ne aka yi mar. To ita kuma wannan shine addini. Ka bi manzon Allah fil manshid wal makrah. Bin manzon Allah ake cikin nishaɗi da kuma lokacin ƙi. In ya ce da kai ka fito cikin zafi, ka fito. In ya ce ka fito cikin sanyi, ka fito. Shi yasa waɗancan da fahimci manzala suka ce da mutane la tanfiru fil harri, kada a fito cikin zafi lokacin yaƙin Tabuka. Allah ya ce kul, ka gaya masa, naru jahannama mai ashaddu harra. Waɗanda suka fahimci manzan Allah suka ce ba zafi ba ko mai za mu bi shi cikin zafi, cikin kunci, cikin wahala, cikin bala'i, Cikin jin daɗi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin biyar da ake masa har bayan mutuwarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Umar ibn Khattabi yana daraja masallacin da manzon Allah ya salla a cikinsa. Akwai wani daga cikin taba'ai, wata rana ya ce yana cikin masallaci sai ya ji an jefe shi da dutse. Yana juya sai ya ga Umar ɗan Khattabi ne ya jefe shi. Ya juyo sai Umar yake ci da shi, ga wasu mutane guda biyu nan, kamo mun su. Kun san me suka yi? Suna ɗaga sautin su ne a cikin masallaci. Ƙarshen ta Umar ɗan Khattabi sai ya tambaye su, yake ce da su, ku ƴan mutanen wanda gari? Suka ce daga Ɗa'ifa. Sai ce, da ku ƴan garin ne da na muku dukan tsiya, dukan tsiya zan muku. Ya ce kuna ɗaga sautin ku a masallacin manzan Allah. To shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ta'azimin da ake wa manzan Allah, hatta guraren da manzan Allah ya ra'a cikin ta'azimin sa ake. Daraja garin Madina yana daga cikin daraja manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau kabarin manzan Allah na garin Madina, amma za ka yi mamaki ka ga mutum yana da'awar ƙaunar manzan Allah amma yana ƙiyayya da garin Madina. Da haka babu wani abu wanda ya kai darajar inda aka ce manzan Allah a nan gurin ya rayu. Daraja garin Makka da kuma daraja waɗannan masallatan suna daga cikin daraja manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzan Allah ya ce haka ne, mu ma sai mu ce me? Haka ne. Idan ya ce ba haka ba ne, sai mu ce ba haka ba ne. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi hajjatul wada'i, manzan Allah ya kira su ya mata tambaya, ya ce shin wane gari ne wannan? Babu wanda a cikinsu bai san garin Maka ba ne, amma suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa sun fi kowa sanin wannan wani gari ne. Ya ce a wani wata muke? Wallahi sun san wani wata ake, sun san Zulhijja ne. Ya ce suka ce Allah da manzansa sun fi kowa sanin sunan wata. Don haka za ka yi mamaki, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar da suke wa ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, sukan sallama iliminsu su miƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ƙoƙarin raya sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi daga cikin hubbin nabi. Don me sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato wata irin rayuwa da manzan Allah yi, ka yi ƙoƙari ka ɗora mutane akan wannan rayuwa wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta, yana daga cikin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don Allah ke ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai abin koyi kyakkyawa wanda muke da shi daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk aikin da manzan Allah ya yi, mukan yi ƙoƙari mu yi wannan aikin. Yin wannan aiki alama ce ta hubbin rasuli sallallahu alaihi wasallama, na kana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙoƙarin ka zama kamar shi, amma ba za ka iya ba. Ka ɗan gwada abin da manzan Allah yake yi, ba ka iya kaiwa. Iya ƙoƙari kake yanda kai, ni ma bari in ga ko zan iya yi, duk da baka kaiwa. Wannan ƙoƙarin yana daga cikin ƙauna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a taƙadimi na ara'in rijali akan manzan Allah. Babu wani ra'ayi a duniya wanda ake gabatar da shi akan ra'ayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da ka wayi gari kana iya fifita maganar wani akan maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wani ra'ayi akan ra'ayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam, soyayyaka da manzan Allah ta samu naƙasu. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bin shi ake yi, ra'ayinsa shi ne daidai, maganarsa shi ne daidai. Ba a ma duk wanda ya saba manzan Allah, mu abin da muka ɗauka ya zo da abin da yake ya saba addini. Da haka shi manzan Allah maganarsa ake fifita akan maganar kowa. Kan nan kuma ɗan adam ya fahimta, idan manzan Allah ya yi hukunci, to kuma hukuncin manzan Allah ake miƙa wuya a kansa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wallahi ba su yi imani ba, babu wanda ya imani sai mun sa manzan Allah a gaba ya zan mai hukunci tsakaninmu akan matsalolin da muke da shi.
Idan kana da wata matsala ko tashin hankali ko kuma wani abu na addini, ko ma ake gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kan nan idan manzon Allah ya hukunci, sai ka ji a zuciyarka ba ka jin wani kunci akan hukuncin da manzon Allah ya yi. Ba ka jin an yi ma kuskure, duk abin da ya faɗa ka ji daidai ne. Kuma Allah ya ce wa yusallimu me tasliman. Dan adam ya miƙa wuya, iya miƙa wuya, ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi hakan, ka zan mai imani, kuma ka zan kana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana yaban sallallahu alaihi wasallama bima huwa ahaluhu, da abin da manzon Allah ya dace da shi. Babu laifi a yi madahin manzon Allah, a yabi manzon Allah, a yi maganganu masu daɗi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa waɗannan maganganun za a haɗa su da aiki. Kalmar da bakinka ta faɗa, gabanka ma su aikata shi. Idan ka faɗi magana akan manzon Allah, ya zama an ga wannan maganar cikin aikinka. Duk abin da ka faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukanka su tabbatar da shi cewar lallai wannan maganar da ka faɗa haka rayuwarka take, haka kake, kuma wallahi ba za ka canza ba. Wannan shine yadda ake rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubuwa da dama wanda ɗan adam yake buƙata ya san su. Mafiya akasari mutane sukan kalli al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su raba al'amarin da hadisan manzon Allah. Wayannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan faɗi wata magana wala Allah ba za ta wuce minti 3, 4 zuwa 5 ba a dunkule da za ta fassara mana me ake nufi da hadisin manzon Allah. Wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu maganganu ne wanda manzon Allah ya faɗa, ko kuma wani aiki da manzon Allah ya yi, ko kuma wani abin da aka yi a gaban manzon Allah kuma bai ce uffan cewar wannan abin laifi ba ne. Al'umma suka ga aikin, suka faɗawa na bayansu, na bayansu suka faɗa na bayansu, aka zo aka rubuta abin, aka bi hanyoyi na shari'a da hankali da tunani, aka tabbatar da gaskiyar abubuwa. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke kira da suna hadisai, ita ce dai hanyoyin da ake bi a gano cewa lalle manzon Allah ya faɗi kaza. Akan binciki wanda ya ce ya rawaito daga wajen wani. Menene ake nufi da ruwaya? Wane ne ya zo gurinka, ko a zamanin nan muna yi, mutum ya zo ya ce da kai wallahi babana ya ban labari kuma ya gaya mana cewa kakansa ya ce kaza. Amma a ƙa'ida na hadisi sai a yi bincike a fahimci kai da kake faɗin maganar waye, ka taɓa yin ƙarya a rayuwarka? Idan ka taɓa ƙarya a rayuwarka, maganarka ta zama ta banza. Babanka da ka je ka ji magana a gurinsa, lokacin da babanka ya bar duniya shekarunka nawa a duniya? Ka kai shekarun da in yi magana za ka iya haddacewa, eh, an fahimci wannan. Na biyu, kai ma kana ma da hankali? Eh, kana da hankali. Ka riske shi? Eh, ka riske shi. Ka yi karatu a wurinsa? Eh, na yi karatu a wurinsa. Bari in faɗa muku wani abu a hadisi za ku yi mamaki. Idan da aka wayi gari yanzu ka zo gurin mutum, ba karatu ka zo yi gurinsa ba, kawai kana ji ne sai ka ji shi yana faɗin magana, kai kuma da ka tashi kawo ruwaya da kaga maganar da ka ji ya faɗa, sai ka ce wane ya gaya min, to daga nan an daina karɓar hadisinka domin ka yi ƙarya. Don ba kai ya gaya ba, sai dai ka ce na ji, amma ba za ka zo ka ce ya gaya min ba. Irin waɗannan abubuwa ake bi bidikka sai an tabbatar da cewar ba a yi kuskure ba. Wane da kuma ya ce wane ya haddasa take. Wani lokacin za ka yi mamaki, sukan jefar da haddan mutumin da aka je gurinsa yake yin tunani mai zurfi kafin ya gano magana. Wani ya je gurin wani zai karɓo hadisi, sai ya je yana ce da shi yauwa kaza ne, sai ce ba zai karɓi hadisi a gurinsa ba don bai da hadda. To kenan ku gane ana bin abubuwan a tace, sai ka zama ahali ne a filin, sai al'ummar garinka sun san ka a wannan fannin, sai kuma hadisin da ka rawaito an samu ya zo ta wata hanyar daban ba ta hanyar ka ba. Idan wannan layin ne kaɗai zo sai a ce hadisi ne garibi fuskarsa guda, sai malaman hadisi su yadda zancen ce ba su yadda ba.
Idan ka ce ka rawaito hadisi daga wajen wani, sai a ce to bari a duba tarihin wani. Zan ba ku misali, wane ya yi rayuwa a Lagos bai taɓa barin garin Lagos ba. Kai ka yi rayuwa a Abuja baka taɓa zuwa mai Lagos ba, amma kuma kun yi zamani ɗaya da shi, sai ka ce ya baka labari, sai a ce a'a, an bincika baka taɓa barin Abuja ba, kuma shi bai taɓa barin me Lagos ba. Ya za ka zo ka ce wane ya gaya ma a ina? Lokacin babu waya, babu talabishin, babu irin wannan rayuwar tamu. Haka za a zo a bita sai a ce to tun daga na an fahimci kai makaryaci ne. Idan an fahimci kana da wasu irin shiririta na ɗabi'u, sai a aje maganganunku. Malam, hake ake zuwa ana tace waɗannan maganganun, a tace su ɗaya bayan ɗaya, a duba aiki na mutane a zamanin manzan Allah, a duba jerin maganganun, kuma a tabbatar ba kawai ta hanyar ka ba. Wala Allah ka yi magana sai a duba kuma wani mutum daga Sokoto shi ma ya faɗi magana irin taka. Kai ma da kai magana ka faɗi kaza, ɗalibanka sun ruwaito, sai kuma aka samu wani ɗalibinka kuma ya faɗi magana saɓanin wannan, shi ma sai a zo na a bincika domin a fitar da gaskiyar abar. Wa'annan hanyoyi su ne ake bi sai a tattaro, sai a zo a ce da kai to yanzu wane ya yi kaza. Kai za ka yi mamaki wallahi a ƙa'idar hadisi in ka ga littafi kawai na mutum ka ɗauka ka zo kake ba da hadisan da suke cikin littafin ka ce ka rawato, ba za ka karɓi wannan hadisin ba. Wato sai a ce da kai hadisin ka sahifa ne, littafi ka gani ka ɗauko kai kake karantawa. Babi na karatu na hadisi da kuke ta kallo shine wata hanya wadda duk duniya in ban da musulmi babu wanda yake da ita, wanda ake bi ɗaya bayan ɗaya a tace maganganu, a fitar da shi, kan nan kuma a tabbatar da gaskiyarta. To waɗannan maganganu haka aka bi aka tabbatar da a hadisan nan, kuma da irin waɗannan hanyoyin aka tabbatar da Alƙur'ani. Ku gane, shi fa ƙur'ani da muke kallo yana gabanmu ba fa wai daga sama kawai takardun suka faɗo ba. Wata al'umma ce da ta rayu da manzon Allah, aka yi karatun alƙur'anin suke rubutawa, aka kuma tattaro ta a lokacinsu. Lokacin Usman bin Affan aka tattara aka ƙona wasu, lokacin Umar ibn Khattab shi ma aka tattara, ƙona wasu da aka yi an samu kurakurai sai aka ƙona wasu littattafan waɗanda yake an fahimci an fara yi wa ƙur'ani ne a zarɓaɓi, aka tattaro ƙur'anin yau yake gabanmu. Babu wanda yake da bayanin tabbatar da alƙur'ani sai ya bi ta wannan hanyoyin da waɗannan sahabban suka zo da alƙur'ani wajenmu, su kuma suka samo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan su ne hanyoyi wanda aka rinka bi wajen tabbatar da maganganu. To shi yasa idan aka samu hadisi aka ce da kai ya inganta daga wajen wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi kun ga na muku rantsuwa, wallahi in a zamanin nan ne ba za a samu hadisi ingantacce ba. Wannan hanyar in aka bi ta a wannan zamanin, kai ko tadlisi kake da shi ba a karɓar hadisinka. Sai dai wani lokaci a ce sai ka tasrihi bit hadisi ko kuma kai wani abin da ya kama da haka. In kuma tadlisin ka ba mummuna ba ne, misali kana tadlisin taswiya ko sauransu. Mafiya akasarin hirar mu nan tadlisi muke yi, mafiya akasarin labaran ba mu gani ba. Zaka ji mutum ya tsaya na baka labarin abin da ya faru a Bila, bai taba zuwa Bila ba. Kuma in ka ce da shi wa ya bashi labari, wallahi shi ma bai sani ba. To amma a wancan lokaci wato zaka zo ka tarar cewar kowane ɗan adam yana faɗin maganar da yake da tabbaci wane ne ya gaya mar, kuma wanan sai an san wane ne. Kuma kada ku manta a wancan zamanin fa ba a cika ƙarya ba. Ko zamanin iyayenmu shekaru 50, 60, 70 da suka wuce a baya ba fa a cika yin ƙarya ba. Mafiya akasarin al'ummar da suke ƙaryata waɗannan zantuttukan sun ɗauko zamaninsu ne sai suka fassara ta da wancan zamanin. Mu zamanin nan maƙaryata aka tara, ba wanda yake jin kunya ƙarya. Uba ya yi ƙarya, ɗa ya buga shi ma, uwa ta buga, kuma a ci gaba da rayuwa. Amma can gurin abun kunya ne. Mu da muka taso muna yara akwai kalmar da ake faɗa mana kan ƙarya. Za ku ji an ce da mu mai ƙarya fa ɗan wuta.
To abin da aka ɗauka ko in kai ƙarya wuta za ka shiga. Da haka mutum baya ganin abin nan, shi yasa kuke kallon wallahi yana daga cikin cin mutuncin da za ka yi wa Bahaushe a duniya ka kira shi mai maƙaryaci. Saboda ba a ƙarya. To wannan shine zamanin da ya shuɗe a wani lokacin ba a ƙarya sosai. Abu Safiyanu sarkin Makka me ya faɗa da aka tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yana so yayi wa manzon Allah ƙarya gaban Hirkal. Ya ce lolal haya min ayyusiru alayya al-kadhiba lakazabtu anu. Da ba dan ina jin kunyar kada a gada min da ƙarya ba, kai da na manzon Allah ƙarya. Amma yana jin kunya yanzu kamar shi a ce yayi ƙarya ana ba da wannan labarin a duniya. Umayya ibn Abi Salti wallahi bai musulunta ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce a kawo masa ƙasidoji nashi. Amr ibn Sharid ya rawato hadisi daga Sharid kamar da yake cikin Muslim, ya ce domin da waƙar Umayya ibn Abi Salti in kana da ita, ya ce fa anshattuhu baita na baiti guda, haka manzo Allah riƙa mata sai da zo masa da baiti 100. Kun san da ya faɗa da ƙarshe sai ce wa kada Umayya ibn Abi Salti ayu muslima. Umayya dan Abi Salti ya so ya musulunta, bai musulunta ba. Kun sai me yana shi musulunci? Malaman tarihi suka ce ya yi wa al'ummarsa magana cewa shine annabin ƙarshe. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya ga ga annabin gaskiya din, sai yake jin kunya yanzu ya dawo ya ce da mutanensa ƙarya yake, ya samu matsala. Akan wannan ya mutuwar kafirci. Wata al'umma ce da ba ta ƙarya. Wannan zamanin ba a cika ƙarya ba, akan samu maƙaryata ɗaiɗaikunsa su ne hadisi ke tacewa. To kuma waɗannan maƙaryatan ba da ake faɗa fa ba fa irin zuƙi ta mallan yanzu suke yi ba. To da haka daga lokacin da aka ce ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya bi ta wannan hanyar da ta dace, talaqauhu bil qabuli. In kana son manzon Allah sai ka riƙi maganar hannu da mai biyu biyu za ka riƙe shi, saboda manzon Allah ne yake magana sallallahu alaihi wasallama. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu lokaci mai zuwa, ba maki za mu yi kashi na biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.